Shi ya sa an kai interpellé kina wai dan me zai kaza kaza, wane ne sani wannan? Kuma ai ya ga kuma kiran da hinashi, kira na Allah, ya ga kamo na Allah da hinashi. Yanzu yana ina gwamna? Shin tada shi an kai an kawo wani a madadinsa ko sabke shi an kai? Wace jiha an kai gwamnan Tawa, tsohon gwamnan Tawa? Ku nake tambaya, wani ka ɗaure masa gindi a nan garin Tawa, wace jiha? To kai da ka ɗaure masa gindi, kai ma haka za a yi maka. Bari ganin wannan asaisi da an karata ma asaisi ne, ba komai ba ne. Ina sai kira ga abun nan, le conseil consultatif. Un conseiller consultatif n'est pas une autorité fa. Kai conseiller, mashawarcin shugaban ƙasa ko mashawarcin gwamnati, kai ba autorité ba ne, ba hukuma bace. Ka bar taƙama, kana tinkafa, kana ganin baka da ko biro, komai baka da, baka rubuta, baka sawa, baka hanawa. Innama kawai in kaga talakawa na abin da ke damun su, yi ƙoƙari ka kai koken su wajen shugabanni a saurara musu. Haka ne, kai wakilin talaka zuwa gwamnati, ba wakilin gwamnati zuwa ga talaka ba. Kaga contraire. Conseil consultatif ba wakilin gwamnati zuwa ga talaka, wakilin talaka zuwa ga gwamnati. Kuma kana iya kai shawara ma ba a ɗauke ta ba, to ina matsayinka? Kai kusan ma ba kowa ba ne, je kana yi ka ne dan a ce kar an bar ainihin hili gashi nan ba a sa komai a cikin assembly ba. Kai ka bar shawara a doka ba. Wani yana tinkaho da asaisai, asaisai na aka rataya musu sai ne dai ya hankali wallahi. Eh, kai ba hukuma ba ne, kai taka tsantsan. Kuma ko hukuma kake, wanda ya ɗora ka sai ya sabke ka. Wane ne ya ɗora tsohon shugaban, abin tsohon gwamnan Tawa ya kama da shi a nan, ya yi désigner kin shi, ya yi nommé shi a nan Tawa? Shi ne mai girma Général d'armée Abdourahamane Tiani. Shi ya kashi nan, ya turo shi nan a Tawa ya wakilce mu. Kuma da yi ba daidai bai haɗu da kamu na Allah kuma ya sabke shi. Ballantana kai banza da mai asaisai, kana takama da asaisai, ya hankali. Ina nanata, un conseiller consultatif n'est pas une autorité. Ba hukuma kake ba, baka da wani biro, baka sawa, baka hanawa, ba ka kama kowa, baka ba da umarni kuma a kama kowa. Abinda an naka, in ka ga talakawan halin suka shiga ciki, yi ƙoƙari ka shaida ma ainihin wato hukuma. Wannan shine. Yau gwamnan nan yana ina? Ina tun ina Saudiya aka ta kira na aca mala Allah ya saka ma ni ci ai kaɗai ya gani, wallahi. Kaɗai ya gani, kama Allah yana nan baya. Dan an sabke shi ai ba shi kenan ba. Ki sauraro ne wani kamu kuma a rayuwar shi. Wallahi. Tun lokacin da gwamna ya sa kira na ya interpellé kina à la commissariat, ni ko ni shigar da ƙara wajen Allah, ya shigar da ƙara ta wajen hukuma, ni ko shigar da shi ƙarar shi wajen Allah. Tun nan Allah nuna mai, tun ran nan inin nan Allah nuna mai Allah shine Allah, shine mai bawansa. Kuma yanzu Allah kannan Allah shine ke da garin Tawa, shi ke da mutanen Tawa. Yau ina masu ɗaura ma gindi su maido ka mana. Wanda ya ɗore ma gindi ce kana da gaskiya ta ka bisa antan. Gwamna yana da gaskiya ce, dole shi a yi interpellé kina don me abban zuwa gidan gwamna in gaya mishi kusa yayi kuskure. Yau abba su hana abun nan ba a tada abun nan a sabke ka, ba su hana a sabke ka ko? To wallahi ku tsoron Allah subhanahu wataala. Mutanen Adare, ina ba ku hankuri. Ni ina da masaniyar game da matsalar ku tun bara. Délégation ta taso tare da hakimi daga ainihin Adare da yankin su gaba ɗaya. Muka je wajen préfet, suka shaida mai wannan matsala tasu. Préfet ya ce, ku yi haƙuri, insha Allah wannan matsala ta ku akan ta ake. Ya ce, jiya jiya kusan mun yi zama tare da gwamna akan wannan matsala ta ku. Wancan dai gwamnan da an ka sabke. To yanzu dan an zo kuma haka ta faru, an zalunce su, an kashe musu mutane, sai a ci da wasu munguna masu ƙara mutane baƙin ciki da haushi. Wanne irin dolanci ne da rashin sanin cinyan kai da rashin tausayi? Haka ne aka shugabanci? In ma shugabanci ne, ai wannan ba shugabanci ba ne. Wannan dolanci ne ma, sai irin magana ne. Kai na talakawa ne, ba na gwamnati ba ne. Un conseiller consultatif na talakawa ne, mai ainihin kula da haƙƙin talakawa, gwamnati ba mai kare gwamnati ba.